Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Adam A. Zango ya faɗi dalilin da yasa yake bayyana hotunan matar da zai aura. Jarumi Adam A. Zango ya fito ya bayyana wa duniya dalilin da yasa yake wallafa hotunan sabuwar budurwarsa mai suna Safiya, wadda ake kira da Sofi. Tun da ya fara wallafa hotunan nata, abin da ya zame masa kamar farilla, kowane dare sai ya wallafa sabon hotonta, ya yi mata kalaman soyayya game da fatan mu kwana lafiya. Sai dai duk da jarumin na shan maganganu na sukar ra'ayi kan abubuwan da suka faru a baya na aure-aure da yana rabuwa da matan, hakan bai sa ya yi ƙasa a gwiwa ko ya daina bayyana wannan sabuwar soyayya tasa ba. A ƙarshe dai jarumin ya fito ya bayyana dalilinsa na wallafa hotunan na Sofi, wanda hakan wani sabon abu ne a tarihin soyayyar jarumin, inda mafi yawanci auren nasa ma sai dai a ji labari bayan an ɗaura. Ga dai bayanin nasa da ya wallafa a shafin nasa. Idan ka karɓi dukkan jarabtar da Allah ya ƙaddara maka, daga ƙarshe sai ya maka sakamako mai kyau. Na san cewa duk wanda ya ga hoton Sofi zai ce kyakkyawa ce, sai dai kash, zuciyarta ta fi fuskar ta kyau. Sannan bana postin ɗin hoton matar da zan aura don na bakanta wa wata ba, kamar yadda wasu ke tsammani. Ina postin ɗinta ne don ta kasance mai faranta min rai tun kafin ta shigo gidana. Don Allah a kiyaye. Zuwa yanzu dai jarumin ya wallafa hotunan masoyiyar tasa guda bakwai, biyu masu motsi, biyar marasa motsi, gami da yi mata kalamai na tsantsar soyayya da yaba wa halayenta. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.